Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ya ƙoƙari, ya kujiba kujiba. To, ina muku barka da shigowa wannan YouTube channel ɗin mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto, wanda mukan ɗora videos ba don komai ba sai don ilmantarwa da karantarwa ga al'umma. Wanda ga su nan irin videos ɗin da muke ɗorawa, idan mutum ya bibiye su zai ga abubuwa na amfani da yadda ake yin kaza, yadda ake yin kaza, yadda ake yin kaza a taƙaice. Sannan alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya sa muka kammala mining na abin da ya shafi RENEC a jiya kenan, jiya 30 ga wata. Yau mun shigo 1 ga watan Oktoba. So shigowar da muka 1 ga watan Oktoba ya sa muka canza tsarin, tun da mun ci bidiyo na gaba shine za mu yi magana akan yadda ake bawa Facebook security da sauransu, da Twitter da WhatsApp da sauransu. To yanzu saboda haka mun tsallake wannan, za mu yi bayani akan yadda mutanenmu da muka sa suka zuba kuɗinsu a exchange ta Remitano suka trading, to yadda za su canza wannan kuɗin nasu ya koma naira, su tura kuɗinsu account, da yadda mutum idan ya yi transaction, ko a ce idan an yi listing ɗinsa an sa mai liquidity, shi wannan coin na Remitano, yadda mutum zai canza shi da ya yi swapping ɗinsa ya koma naira, ya canza tura kuɗinsa account. So saboda haka gashi zan shiga kan exchange ta Remitano, ga ta kuna gani, ga ta nan, za mu shige ta yanzu. Za mu shiga mu nuna mutane yadda ake abubuwan daki-daki insha Allah. Fatan mu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora, Allah ya sama daga cikin wanda za su ci moriyar wannan arziki da muka haƙa na RENEC. Allah ya sa mu amfana da shi. Yauwa, gashi alhamdulillah ta buɗe. Tunda ta riga ta buɗe, yanzu abin da ya rage mana shine za mu fara yin swapping ɗin kuɗin, yadda mutane su ga yadda ake swapping ɗin kuɗin, ka canza kuɗi daga wani kuɗin zuwa naira account, daga nan kuma sai ka canza shi zuwa yadda yake so ka mai da shi. To misali gashi, idan na ɗauka misali, zan iya cewa idan na ɗauko, ok, idan na ɗauko wannan alamar, gashi nan gurin da nake nunawa inda aka sa swap ɗin nan, ga yana an sa swap. To nan mutum zai taɓa. Idan ka taɓa wannan swap ɗin, zai baka duk adadin coin coin ɗin da yake buƙata ka canza, kai swapping ɗinsu. To gashi yanzu na taɓa shi, na taɓa shi zai buɗe. A yauwa, gashi misali ga yadda ake swapping ɗin, mutane suna gani, a duba sosai. Nan ga farashin ɗin market ne, yadda kowane wannan coin ɗin yake. Ga wannan coin ɗin mai suna USDC, ita ma dala ce. Sai kuma wannan USDC a USDT, ita ma dala ce, wanda kusan a yanzu za ga bai nuna mun adadin kuɗin da nake da su ba. To saboda kuɗin ba sa kan wannan USDC ɗin, suna kan wannan USDC ɗin. To yanzu bara sai ka taɓa wannan 'yan kibiyoyi guda biyun, ga su nan, ina ganin an nuna su, amma bari na zagaye su don mutane su gan su. Wannan 'yan kibiyoyi guda biyun su za ka taɓa. Kana taɓa su, to wannan ɗin nan, wannan za ta tashi daga nan gurin, za ta dawo nan gurin. To ta dawo nan gurin, za ga adadin farashin adadin coin ɗinka a nan gurin ya bayyana. To bara ni taɓa su mu gani. To gashi na taɓa. Yau kun ga na taɓa, gashi yanzu taɓawa da na yi, daloli na sun dawo nan gurin, gashi nan dala 108.16. Nan gurin kuma ga da ke babu ko ba abu komai akan su, zai nuna babu shi. To yanzu sai mu ga to ya ya kamata. Yanzu sai mu taɓa wannan gurin da aka sa max ɗin nan, nan gurin da aka sa max, sai ka taɓa shi. Misali sai ka taɓa shi, zai baka adadin dalolin. To ga ya ba da adadin swap ɗin ma. A ƙarshe ma ni zan ɗan samu riba sakamakon ita USDC ta ɗan faɗi yau, ita kuma USDC ta tashi. To saboda haka yanzu bari na zan canza shi, amma tunda yanzu kuɗin suna kan USDC ne, ina so kuma in canza su kan naira. To sai in taɓa nan, sai in taɓa kan USDC ɗin. Misali ga na taɓa ta, in na taɓa za ta bani sauran coin coin ɗin da zan yi swapping da su. To ga su yanzu nan duk coins coins ne, ga su nan, ga su nan. Coin ɗin duk da mutum yake buƙata ya yi swapping ɗinsa, shi za ka yi selecting, za ka taɓa daga wannan zuwa kaza, daga wannan zuwa kaza. Yanzu da zarar an yi listing ɗin shi a RENEC, an sa mai liquidity, shi ma za mu gan shi a jeri a nan ƙasa. Za mu ga jerinsa, an jero shi a nan ƙasa, gashi nan kamar yadda nake taɓowa. To kaga yanzu za ku ga babu shi, ba a saka shi ba tukunna, saboda dama daga yau ne zuwa 6 ga wata za su ɗora shi akan mainnet. To yanzu tunda naira dama nake so in yi swapping ɗinta, ga naira nan gurin, kuma za ku ga ta nan gurin. To sai ka taɓa, sai in taɓa shi yanzu haka. To yanzu na taɓa naira.
Kun ga yanzu gashi kuɗin ya dawo nan, ya dawo naira, daga dala zuwa naira. To sai na ga idan misali na ce dala ɗin gaba ɗaya zan yi swapping ɗinta, shine zai ba da adadin kuɗi ₦78,000. To yanzu sai na zo sai maimakon max ɗin nan, sai na rage adadin dalar, sai na ga misali dala nawa zan sa. Misali bara in yi swapping ɗin dala 60. Na sa dala 60, bara mu ga shi kuma dala 60 nawa zai bayar. To gashi dala 60 ya bara da 43,392, shine kuɗin dala 40. To yanzu sai na danna swap ɗin. In na danna swap, shikenan kawai zai fita gaba ɗaya. Amma bara kawai in cire su gaba ɗaya, kuɗin ma gaba ɗaya normal mu gani. Na taka na cire su gaba ɗaya. Na sa max gaba ɗaya, za su tafi gaba ɗaya, in yi swapping ɗinsu gaba ɗaya. To swapping ɗinsu gaba ɗaya, bayan ka danna sai kuma ka taɓa wannan buy ɗin nan. Sai ka taɓa buy ɗin nan. Yanzu na taɓa buy, yanzu zai to in ya taɓa ban ka taɓa buy ɗin fa, sai ya baka cewar ka yi confirming, ka yarda cewar dala 108.16 a yi swapping ɗinta da kuɗin na Najeriya su koma 78,221. In ka yarda ka danna confirming, in baka yarda ba ka danna cancel, shikenan. To yanzu sai mu danna confirming. Na danna confirming yanzu. Okay, yawa, na danna confirming, yanzu ya dannu. To kun ga yanzu za ga shaf shaf, yanzu za ga kuɗi na sun sauka, kuɗi na za su sauka shaf shaf. To yawa, za mu ga a nan gurin zai sa mana under processing, kuma za mu gani a sama in ya kammalu. Gashi nan za ku ga har yayi, gashi nan har ya riga yayi. To amma abin da za mu ƙara duba, sai mu duba nan gurin da aka sa notification ɗin nan. Sai ka taɓa gurin ka gani, za ga sun saka maka gashi kayi swapping daga kaza zuwa kaza. Yawa, kun gashi nan zai buɗe. Yau gashi yanzu a gaga misali gashi abin da ya nuna, gashi abin da ya nuna mana. Kun gani da gashi "You have swap from USDT 100 da kaza da kaza to kuɗin Najeriya, to naira." Gashi nan kuma alert ya zo ta email cewa na riga na yi swapping ɗin. To wannan haka gashi nan haka yayi, gashi nan a few second ago. Ya to yanzu yayi normal. Sai kuma in koma, sai mu koma baya. Abin da ya rage mana na gaba shine yadda kuɗin sun da sun riga sun sauka, sai mu koma kan, subhanallah. Yawwa, so sai na dawo kan wallet nan gurin wallet, sai na taba wallet. Ga wallet nan gurin, mutane suna gani. Sai mutum ya taba wallet ɗinsa. Idan ka taba wallet, to yanzu zai buɗe. Yawwa, in ka taba wallet, kuɗin ka za su dawo. Yanzu ga kuɗin nan sun dawo. Ina kuɗina suna nan, sai dai kawai na riga na rufe su ne. A nan gurin za ka gan su, ko in ce a nan gurin, nan gurin za ka sun sauko nan gurin normal. Duk kuɗin da ba su sauko nan gurin ba sa kan naira wallet ɗinka, suna kan da yake da wani coin ɗin ne. To amma yanzu da sun sauko za su gan su a nan gurin, ga deposit, ga withdraw. So wannan shine a taƙaice. To yanzu zan shiga ɓangaren withdrawal ɗin. Gashi na shigo ɓangaren, shiga ɓangaren withdrawal na cire kuɗin nan. Na riga na kulle su ne, ba kowa zai ga adadin abin da nake da shi na coin da komai da komai ba. To yanzu na taɓa withdrawal, na taɓa withdraw. To tunda yawwa na taɓa withdraw, gashi zai buɗe. Yawwa, to gashi na yana buɗewa, yana ƙoƙarin buɗewa. Da zarar ya buɗe kuma, alhamdulillah. Yawwa, to gashi ita daɗinta, kowane ko da ba account ɗinka ba, za ka iya tura kuɗi akan daga Remitano zuwa wannan account. Kaga wannan account ɗin abokina ne, gashi nan na tura mai kuɗi ran nan. Ga kuma wannan Rabent wallet, ga kuma account ɗina nan. To amma duk wanda bai taɓa cire, bai taɓa turawa ba, ba haka zai gani ba. In baka taɓa turawa ba, za ga kawai sun ce maka "You have not yet account." Sai sa maka wannan gurin da nake nuna, add new account ɗin da shi za su saka maka a gurin, sai sa maka add new account. To yanzu bara kuma sannan zaka iya goge duk wani account da kai transaction da shi. Bara an goge wannan account ɗin nawa, sai na ɗora shi. Kaga shi na taɓa delete, sai kuma ka taɓa confirming. To yanzu kun ga yanzu na za ku ga ya sauka. A network ɗin nawa ne yake da ɗan ƙaranci, amma zai sauka yanzu. To kun ga shi ya sauka normal, yana processing, zai sauka. Da zarar ya sauka kuma zan iya mai da shi. Na mai da shi, da ka sake ɗaura shi, to shine zai baka waɗannan damar. Yawa, idan misali mutum bai taɓa cire withdrawal ba, idan ya zo haka zai ga account ɗin ya nuna masa gashi nan "You have not have bank account yet." Haka abin da zai nuna maka kenan kana shigo withdrawal ɗin. To da ka shigo ba damuwa bane, kawai sai ka taɓa wannan add account. Kar ka damu cewar wai ai level 3 ka saka account number ɗinka. Ko da ka saka account number a level 3, to nan gurin in ka zo withdrawal dole sai ka yi adding ɗin account ɗin da zaka tura. Sai ka zo nan gurin, gashi inda aka sa inda bankuna suke.
Ya fara da Access Bank, sai mu taɓa shi. In na taɓa shi haka misali zai buɗe. Alaikum salam, barka da fito. Yawwa, to gashi ya buɗe, sai kai selecting ɗin bankin da kake so ka ɗora kai amfani da shi. Za ga bankunan da suke amfani da sunan, ga sunan kala kala a taƙaice ba ga sunan. Yawwa, to yanzu sai na taɓa United Bank for Africa, na taɓa UBA kenan. Sai kuma nan gurin da suka saka misali bank account number ko, sai ka saka, bara in saka shi. Yawwa, gashi nan na sa account number ɗin, yana searching. Gashi nan ya gama yin searching, gashi nan "Cannot get the bank account name at this time." To matsalar network ne, ko da sun nuna maka kawai sai ka taɓa wannan ɗan jan. Ga yana ya ƙara searching kenan, ya ƙara yin searching. In ya ƙara yin searching zai saka maka sunan normal. In ma bai saka ba kawai sai ka yi typing sunan da hannunka. Za mu gani, network ɗin nawa ne ba shi da ƙarfi sosai yawa. To network ɗin ya ƙi fito min da suna, amma bara tun da ya zo haka bara in sa sunan da kaina. Za ka iya sa sunan da kanka ko da network ɗin bai baka ba, babu wata damuwa. In ya sa maka shi kenan, sai ga shi sunan ya tafi. Ko sai ka danna wannan gurin da aka sa create ɗin nan, sai na taɓa shi. Yawwa, gashi nan na taɓa shi yanzu a create ɗin. Za mu ɗan jira kaɗan, ko in ce bari na riƙe shi saboda bidiyon kai ya tsayi. Yawwa, gashi ma ya hau. Kana sawa, in dai kana sawa normal zai ga ya hau normal. Gashi nan. To kun ga yanzu ya riga ya hau. Kawai abin da ya rage shine sai ka sa adadin kuɗin da zaka tura. Misali adadin kuɗin da zan tura, sai zan sa kuɗin adadin da zaka tura directly kan wannan bankin. To yanzu ba akan wannan bankin zan tura kuɗin ba, so zan tura shi ne akan Rabbit. To yanzu bara na ga yana inda aka sa bank, ya yake back ɗin nan, sai na ɗan yi back kaɗan. Zan ɗan yi back, in ya gama setuwa sai yawa. To ga akan account ɗin da zan tura nan, tun dama already na riga na ɗaura shi. Na yi wancan ne saboda mutane su ga yadda ake ɗaura account number ɗin. To zan tura kuɗin akan wannan. Tun da shi akan wannan zan tura, sai in taɓa shi haka. Na taɓa Rabbit ɗin nan. Wannan Rabbit ɗin wallet ce mai kyau sosai, wanda ba shi da ita ya ƙoƙari ya yi rijista da ita. Free ne, duk wani transaction da za ka yi akai free ne transaction da ita. Yawa, shi ma Rabbit ɗin kan ga misali na yi adding ɗinsa, na sake adding ɗinsa, yanzu gashi ya hau. To idan su suka ɗora ma ga za ka ga ya hau normal. Gashi sai na danna create ɗin nan. Yawa, ga shi na danna create, da ya hau kawai abin da zai bani dama kamar yadda nuna muku na can baya, kawai in ɗora. To kaga misali tunda yayi, kawai taɓa shi za ka yi haka. Kana taɓa shi ɗin, network wallahi. Okay, gashi nan a nan sama, sai in taɓa shi, ya hau normal. Yawwa, haka misali a nan gurin kawai nake maka magana adadin a kuɗin amount ɗin za ka sa. Bara mu sa kawai adadin amount ɗin gaba ɗaya, 80, 78,840 gaba ɗayansu zan antaya su. Su za ga. To sai ka danna wannan gurin confirming ɗin nan. Ka danna confirming zai tafi. Eh, gashi nan suna maka magana "Review and confirm your withdrawal details." Ka bibiya sannan kuma ka tabbatar cewar duk abin da ka saka daidai ne. Ga nan za su ƙare maka bayani, gashi nan kaza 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 kaza, ga wanda za ka tura. Sai kuma kawai ka sa withdraw ɗin. Kana sa withdraw kawai zai tafi. Da ka sa withdraw, gashi nan yana tafiya. Eh, yanzu gashi nan. Yawa, withdraw kawai. Network ɗin nawa ne wani lokacin yake ɗan damuwa. Yawa, gashi nan. Yawa, to alhamdulillah, gashi nan za ku ga yana tafiya yanzu. Yawwa. Ok, yawwa, bari in ɗan riƙe shi tukunna. Gashi za ku ga gashi ya buɗe. Gashi na sa mana pending a nan gurin ko pending. To za ku gashi sakannin da a processing ɗin gurin nan, ga farin processing time, lokacin da abin da aka kuma estimating ɗin da za su ɗauka na cajin da za su ɗauka na kuɗin da za su ɗauka duka ₦53 ne. Fees ɗin da za su ɗauka na transaction, ga code ɗin kuma ga bank da sauransu duka wanda za su tafi. Yanzu nan wannan 'yan sakannin suna tabbata, za ga ɗan mintuna kaɗan, 'yan sakanni ne za kuɗin ka sun shiga account ɗinka. Bari na riƙe bidiyon sai na ɗora shi. Yawa, to ina ga yanzu saƙon ya isa zuwa. Gashi nan na shigo, gashi nan na Rabbit. To bara mu koma da ta kan email directly, mu shiga mu ga yadda saƙon ya shigo ta email ɗin. Yawa, gashi nan ya shigo.
Gashi nan already. Yau to yawa kai, ina da matsalar network, amma zai buɗe. Bara da riƙe. Yawa, idan mun ga, za mu gani gashi yanayin abin da suka sa "You just receive fund". Gashi nan amount ɗin abin da ya shigo, gashi, ga date ɗin, ga time, ga shi ma kuma transaction ID, ga deposit, ga asalin balance da ke kai kafin yanzu. To yanzu ya riga ya shigo kai kuɗin account ɗina normal. Yanzu ya kuɗi sun shiga. Ga Remint wallet ɗin da na turawa ya shigo, ga kuma shi ma Remitano withdrawal process ya tabbata. Gashi nan har ya shigo. Na ga alert ɗin ya shigo, duk da network ne ga yasa duk message ɗin bai zo ba, amma inda network mai kyau, minti 1 yawa kuɗin ka sun shiga. Bara na koma kan Remint ɗin mu ga, mu shiga in ga take tana ina. Yawa, ga wallet ɗin na Remint. Bara na shiga yanzu, zan shige sa sai mu duba mu ga yanayin yadda yake. Yawa, ga shi kuɗina sun sauka, sun shigo normal. Ga yadda in za ka ɗauko account number ɗinka za ka shiga ka ɗauko na Remint ɗin, ga kuma yadda za ka tura. Za mu shiga ɓangaren tura, za ka yi, za ka tura direct banki, za ka tura ko mai shi ma Remint za ka tura free. Kuma ga ID, ga card ɗin su ma da suka fitar da shi, ATM ɗinsu. ATM ɗin kuma kala biyu ne: akwai na abin da ya shafi cire kuɗi da POS da ATM da sauransu, da kuma na siyayya akan online, da abin da zaka siya zaka siya da shi. Ga NEPA bill, ga data, siyan data, ga abubuwa da yawa wanda Remint ta ƙunsa, duk ga su nan. Saboda haka ga kuma history statement na duk wani transaction da kai, tura kuɗi da sauransu. Bara mu ɗan duba mu gani da za mu ga. Gashi nan, ga credit ne, kuɗin da suka shigo na yanzu, ga su nan gurin. To za ga su nan, kasi na sai kati, na tura kuɗi, kayi kaza, duk ga su nan duka. Duka nan bayani ne wanda ya tura ma kuɗi da wanda ka tura da komai da komai, duka da comment ɗinka. Sannan har statement of account idan kana buƙata za ka tura, za ka rubuta, za ka yi request, duk gashi nan. Wannan sama da shekara da kaza. Tana da daɗin lamari sosai. So zan saki link ɗin nata, ina ga ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo. So duk wanda yake da dama zai iya amfani da ita ya buɗe account da ita, saboda tana da sauƙin al'amura sosai yadda ya kamata, kuma free ne. Duk wanda za ka yi wa transfer, ko nawa ne, kwandala ba za su caje ka ba. Haka in za a turo ma kuma kuɗi, duk adadin yawansu, duk yawan girman yawansu, za ka turo su nan gurin. Haka ba ka da matsala da wani CBN ko makamancinsa. Allah sa mu dace. Wata gaci kenan. Muna fatan bidiyon a yi haƙuri, na ga kamar yayi tsayi sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.